Wannan shine GK, babban uban daban da babu kamarsa a yanzu a halin Indiya. Babu wani minista da ba aljihunsa yake ba. Kasancewarsa duk wani minista da yake son ya hau kan kujerarsa, to dole ne ya haɗa kai da shi ko kuma ya haƙura da kujerar. Waɗannan mutum biyu kuma da kuke ganin shi tare da su, su ne abokan aiwatar da baƙaƙen kasuwancinsa. Wannan kuma shine Nanu, ƙaninsa.
Dalilin da ya sana ce ina buƙatar naga kowa da kowa a nan saboda in sanar da kokani na za mu tsayar da shi a matsayin ɗan majalisa a wannan yanki a wannan shekara. Kun gani na tare saman shi kuma sannan zai zo ya tare ƙasan. Kun ga komai zai zo a wadace.
Muna alfahari da hakan! Muna alfahari da hakan!
Barka da labai. Ka sun ƙara zuwa. Wai ku dan Allah me yasa kuke son ku ringa shiga rayuwata ne iye? Duk da dai ka san cewa ni na tsana ɗan sanda.
Duk da cewa kana juya jami'an gwamnati yadda kake buƙata, yanzu to gwamnati ta bamu damar kama ka saboda kai mai kamfanin gine-gine barazanar kisa kuma ya shigar da gara kanka. Yanzu za mu tafi tare da kai. Kai!
Yaya sunan?
Injiniya Subhash Kumar.
Sunanka?
Ramesh.
A wace mota za mu tafi? Motar 'yan sandan ta ku zan shiga?
Za ka iya tawowa motarka.
Wannan ba shi aka ce ya shigar da ƙaran mu ba. Dan uwa, me ya same shi?
Hadari aka yi nan.
Hadari? Yawa sunan?
Ramesh.
A wani ofishi ne kake yin aikinka?
Shamla.
Yanzu tafiya ne kuka zo ku yi da ni ko kuma dai biyu na kuke?
Bunka muke yi.
Gaskiya wannan sunan naki fa ya haɗu. Gashi wanda ya iya tsarawa. Na jan ce ke kika ba da takardar izinin 'yan sanda su je su kamo ni.
Muna zaune akan kujerar ne domin aiki ga al'umma. Don haka dole ne mu kare lafiyarsu.
An haba da gaske, kin san da yawa kwanan da ni a wannan gari babu wani wanda ya isa ce zai ci min mutunci. Ko da yake wai me yasa ku irin ku ne kuke son ku ringa manta kuna da yaya? Kuma kin sani za mu iya yin komai. Ko da mutum ya ɗauka kyamarsa dole ya goge. Kin ga ko ai da matsala.
Zan yi ƙoƙari na samo shaida ko ta yaya ne domin na kama ka.
To amma dai ba da kujerar nan ke takama ba. A minti 2 zan yi sawa a soke ki. Ko da yaushe kina ba wa 'ya'yanki tsaro kuma jami'an iya magana ki kawai suke ji. To wallahi ma kin jawo kanki.
Yallaɓai, ba wai haka bane. Ministan tsaro wato Shamila, bisa tuhumar da ake mata akan cin hanci da rashawa, babban minista ya bata umarni da ta sauka akan kujerarta har zuwa lokacin da za a gama bincike a kanta. Wannan shine babban labarinmu na yau.
Wato wani zai kai kara ta gado ku karɓa. To za ka samu babban izini daga ofishin minista. Dakatar da kai ne za yi kawai. Daga yanzu ka sani cewa daga baki ɗaya 'yan siyasa a juna suke. Ballantana ko wasu ƙananan ƙwari wa'anda kwata-kwata ma babu su a lissafi na wai 'yan sanda. To ka sani an na gama rayuwata ba zan taɓa zuwa ofishin 'yan sanda ba. Na tsani ɗan sanda. Kai DGP shikenan. Babban sarki na Hyderabad kenan. Kuma duk wanda na sako a gaba ka sani nasara nake a kansa.
Ana nan nan ba da daɗewa ba kuma ka zuba ido. Ɗaya daga cikin jami'anmu ne zai saka taka har ofishin 'yan sanda.
Ka ce akwai irin su. Ayyuka ni ma buƙatar su nake. Ayyuka kafin wannan lokaci ya zo zan tabbatar da cewa gaba ɗaya hukumar taku ta zama a ƙarƙashin mallaki na. To wai ma da kake magana wai za a samu jami'in wane ne wannan?
Tawagar ACP Kalyan mun zagaye jejin.
Ministan gida ke magana, karɓi.
Ka ce abokin nawa ne ya bugo. Kawo to. Minista.
Ya kai ministan lafiya.
Na ku taimaka ku turo kuɗaɗen da suka buƙata. Wallahi idan ba haka ba saura kanan su farfe suna. Idan ba so kuke yi na mutu ba. Na Allah ku sauri ku turo.
Wallahi yalla bai, ga 'yan sanda nan sun shigo. Wato dan yagiya da 'yan sanda kai magana ko?
Wai hanci na.
Kowa da matsayinsa.
Ku yi gaba man. Mai gida, wallahi ba kowa a ciki. Kai ɗan sanda, maza ka fito, idan ba ka ba zan suburbuɗa mai alburushi.
Kai, wai me yake damun ka ne? Yalla malami, ku fito. Idan ba so ku je ku tafi daga wata ba kuma.
Hi my dear kidnappers. To ya kuke ne? Barka da yallaɓai CP. Sunana ACP Kalyan Singh.
Kai!
Malam GP, karɓa ka na zo yi.
A hakan ne ka zo karɓa ta? Ka wani zo kana ce masa abokanai kuma wani kanka kai kadai. Ina sauran suke? Kuma ban daga.
Ga ta nan.
Ka zo yake, to ina za ka je? Yalla malami ne ka gani.
Yawa babban minista, yanzu komai ya kammala. Ina samu na karɓo ka.
Wai Allah, gaskiya kana da matuƙar basira, ka cece ni yanzu da raina, babu abin da ba zan yi ba. Ai ko me kake buƙata ni ko zan yi ma shi.
Abin da nake buƙata ba wani babba ba ne. Na san zaka iya min shi.
Me kake so?
Na ɗauki shekaru sama da 7 a matsayin ACP. Ina so ka sa min promotion a maida ni DGP kuma a dawo da ni garin Hyderabad.
Eh? Kawai daga yan wannan aiki shi kenan sai ka ce wani ƙara maka matsayi? To wallahi ba ka sani ba za ka ƙara ba. Gwara ma ka tashi ka fece.
Ba zai yiwu ba kace.
Ba zai yiwu ba.
To kowa wurin
Me kake haka? Me ne kake haka bayya? Ga wata ka zo ka ɗauka ka tafi da ita, ko kuma ni ka zo ka tafi da ni ne raina.
Sorry sir. Matakar kana son cece ka, to a ƙara min matsayi. In gwada waya ka samu damar kira.
Wai ka cika kenan sannan ne ko kuma da nan ba? Eh? Yawa bai, ministan lafiya ke magana. Wannan dan sannan da aka turo gare ni, wallahi ya cece ni kuma ya cancanci ya masa wani abu. So nake a kara masa matsayi sannan kuma a tura shi Hyderabad ke aiki. Eh, to ai kenan. To ai na fada. Shi kenan.
Kamar ya? Kawai dan kai magana a waya sai ne da? Ai kawai ka sa a ɗauko hotunan transfer da komai da komai a turo ma ta waya ka na gani. Shine zai sa ne da.
Wai kai nan Allah ma bai sa kai karatu to. Gaba da ka riga ka gama fahimta mu kai karbana. Ma ka ce a gama ranzin nan komai kafin mu dawo.
Wallahi wai tsoron sa kake ji ne?
Oh, to kai baka tsoro. To ai kenan. Dan yake abin da zaka yi kai ma abin da zai faru. Fara tafiya ka je ka ce masifa.
Wayo, wallahi zai mashi yanzu makwa. Ya neman lambato.
Wallahi wannan jarabar nan kwata kwata ba ta da wani sauƙi ba da kake gani.
Shi yasa ma na nemi transfer zuwa can saboda akwai waɗanda nake son shekewa. Kaga kawu, ina DGP din wannan garin yake?
To ai gashi na ya taho.
Kai wai
Wallahi mai mataimakin kwamishinan sanda ne na Gowa.
Kana ganin na sama da kai za su wuce, me yasa ba za ka tashi ka kawo gaisuwa ba?
Ba za ka gane ba kawu, shi fa kowa da salon aikinsa. Ni salona ne a haka, shi yasa ka gana haka.
Gabaki ɗaya takardu biyun suna ciki.
Bari na ga wannan yanki aka kai ni. Kai, wai zo na kai ni. Daman shine yankin da nake buƙata. Gaskiya na ji daɗi, zan ji matuƙar daɗin aikin nan.
Ka dinga magana da ladabi.
Yalla bai, wai so 100 nawa zan gaya ma ni haka salon aiki na yake.
Dole ne ka girmama na gabanka.
Zan girmama kuwa, amma ka sani ba zan taɓa girmama wanda bai girmama waɗanda ya kamata ya girmama ba. Ina nufi yalla bai, ita ka san gaskiya fa wani zubin ɗaci ke gare ta. Haka za mu ci gaba da haƙuri da juna kamar yadda Ubangiji yake da mu. Goodbye sir. Dala, me kuke ɗauka ta ɗan siyasa ne ni ko kuma ɗan sanda? Dalla ku tafi gurin aiki. Irin wahalar da na sha kafin na zama ACP kuma a kawo ni nan garin babu wanda ya sani a cikin ku. Saboda haka kada wanda ya gangancin shiga min cikin salon aiki na a cikin ku. Abin da nake buƙata kawai za a yi. Am I clear?
Yes, sir.
Very loud.
Yes, sir.
Let's take Plate! Daga yau mun ɗau alƙawari. Abin da nake so shi za a yi. Komai wahalarsa kuma komai tsananinsa. Ko da kuwa cin hanci ne. Gamo! Za mu karɓa ko da ba za mu ci ba don mu biya kuɗin yayan makarantar mu da su. Kuma kowanne irin ta'addanci uban daba yake yi, idan muka kwamuso shi ya ba mu kuɗi za mu. Saboda taka ne kawai za mu samu kuɗaɗen da za mu zuba fetur a mota muna fita patrol. To ina so ku sa zuciyar ku cewa duk wanda na kama shi ya karya min doka, ragargaza shi zan. Menene kuma ya faru? Menene kuma abin kuka?
Ai na ina. Yalla mai mu mutum maganin nan sanda yanan gaba ne ba shi yasa. Wani sai zan yana abubuwa kake ta yi wanda mu ne tunda muke ba ta mai yin wannan ba. Sai ne duk wanda ya zo ma ya ƙoƙarin da aka tunda mu.
Gaskiya yalla bai, kai na musamman ne. Yalla bai, kana buƙatar lamba yabo.
Wallahi ba da nan sanda kai kama ma da ɗan siyasa kai kama yalla bai.
Jarumi. Yalla bai, to shi. Wayo to.
Gaskiya yalla bai, kai na mamma.
Dalla cin dalla. To idan ba mu yi haka ba, ta yaya ne za mu rayu? Da dan wannan guntun albashin da ake ba mu ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne mu karɓi cin hanci, kun ji? Rayuwata abu guda ɗaya na sani. Na samu kuɗi na fantama a rayuwata.
Yalla bai yana magata ta taro da wasu 'yan daba.
Gaskiya fa ku 'yan hannu ne na gaske. Kuma tabbas aiki da ku zai matuƙar yin daɗi. Kuna ji na masoya na 'yan daba. Yanzu duk wani ta'addanci da za ku yi a ƙasar nan kuna ƙarƙashin kariyata. Ku je ku yi rashin mutuncin ku kawai. Sai dai fa da abin da kuka sato ina da kaso 20, 'yan wana kuma kaso 10. Kai kai dala, menene haka? Ƙari akan haka ba, duk abin da kuka aikata zan yi uploading ɗinsa a Facebook, Twitter da
To mu kwata kwata ba mu yawan nan ba.
Kai wani irin hamago ne? Facebook wani guri ne da za a iya tura abu wanda ke can ma ya Duk ɗan daban da ke can ya koma tsoro.
Cikin sauƙi ma za ku je.
Kuma za ku zama sanannu a ko'ina.
Daga nan sai ku kwamushe mutum.
Kun zama shahararru. Da kyau. Nan za ku ga an fara buga ku a jarida. God bless you, my children.
Kai, ku dakata, ku dakata, ina za ku je? Ku dakata.
Kai kutume ne shi, ina ma direban yake waye?
Kai dalla ba gida ce.
Yalla bai.
Dan me zaka tsaya wani tare mai babur? Me zaka samu? Ka tare mana mai mota da Allah inda za mu samu abu mai dan kauri, kaji.
Allah ya taimaka maka.
Yake aka je kai aiki kaza kana wani. Dalla. Ke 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 madam. Ke dalla, ke madam. Tashi daga nan ke. Ke wace ne duk ya ce ba ki gani sai kin jika mana aiki tuko. Oh oh oh, iya haƙuri dalla. Ya sunanki? Shiribani, suna mai daɗi. Yan wake ji? Oh, Kalyani. Shikenan, bye.
Yalla bai, wallahi yanzu na muka samu saƙon wasu terai suna can suna gudanar da wani zama a kanka.
A ina ne suke?
Barka!
Sanin kanku ne a cikin garin nan da ya ce aka ambaci sunan mu to tsoron ma ake ji.
Kamar yadda kowa yake ka nemo mayan nan, babu wani wanda ya sai ja da mu kaf cikin garin nan.
Amma kun san kuma me yasa maka tara kwanan? Saboda bujiro wani mahaukacin ACP wanda ya fara kamun tarnaƙi a cikin al'amuran mu. Shi dai wani ACP.
Kada ku damu, ya zagaya ne fitsari ne. Amma da ya sifa nan da aka wallahi mu ne zami maganin.
Wallahi mu kuri ka tara wata kamu.
ప్రతిబోధితాం భగవతా నారాయణేన స్వయం. పార్థాయ ప్రతిబోధితాం భగవతా నారాయణీ.
Barka! Me yasa na ja mota kuma gita tana tashi?
Wannan motar da kuka samu ne ke wayan 360 da ku iya masu ciwon hauka kawai take iya ɗauka. Eh mana.
Yalla bai, wancan kuma lambar me ya ce?
181, nan ba su waye.
Ma'aikatan neman taimako na gaggawa.
Marasa lafiya ake kai a ciki.
Idan mutum yana buƙatar kai asibiti, a ita ake kai shi.
To it is exactly abin da ya sa muka zo nan gurin.
To mu ruwan sai da ba sai mun yi maganin sa garin nan.
Musamman ma wanda suke so su ja da 'yan sanda. Idan muka ga suna so su ƙetare iyaka ma shi yake sawa kawai ya kamata mai mun.
Wallahi na rashin adalci ne. Wayo, na ala ku kai ne. Wayo, kai.
Kai, wai wane yanayi kake ji a jikinka?
Wallahi kwata kwata ba daɗi.
Kowanne doka 'yan sanda ce ta baku da baku fara samfaɗan mutane.
Duk abin da ka gana aikata kan ka'ida yake, kuma haka doka ta ce.
Ƙarya ne, wannan ba doka ba ce. Kai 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 kai, kusa gani, kai kai, kusa gani, kai kai kai.
Da
Kai me za ka kaje kai wannan maganar?
Tsotsayi ne wallahi.
Ai yalla bai, idan babu wata damuwa mu ma za mu zama ma'aikatan wannan suburbuɗa mataimakin kwamishina.
Ƙwarai kuwa zan tuna wannan yasifin bayan.
Kai, ina ne kuma ya tafi?
Wani dan ƙwaya ya san ba da wata ciki. Kai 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 kai. Ita kuma saboda bakin ciki shine kawai ta tabbata je ta rataye kanta.
Zan iya samun barasan brandy?
Kai.
Brandy! Da akwai whisky, barasa Jill, si biya, sai kuma roka.
To gashi madam.
Na gode dan uwa.
Kuma san bare su zaki.
Kware ma kuwa. Ha. Ha. Na san saboda wannan haɗin da ne maka na barasa za ka gaya min koma menene.
Ai kuwa zan fada miki. A labaran safiya za ku haska ba. Wallahi idan ya gano na gaya miki tamu ta ƙare.
Kai ta zai gano shashasha. Ah, mu ci gaba mana.
Ni da na kasance a gidanmu nake, amma yanzu na baro gidan mutum daga lokacin da na shege wata yar budurwa mai kyau a garinmu. Ita ma saboda taro ta dasa mun kyamara ne.
Rago!
To, ni ma zuwa zaki da ki samun ko? To ki haska ni, ke to ke ba ki sani ba ne ma na ke shi ne za ki zo ki haska ni wato a ganin ma to.
Kawai sai ka gudu ka bani haka ake yi ne.
Wato me yake so da miki? Na ma sai da na gaya miki, kamata mu samu mu je a sawa adamu da yan sanda sannan mi. Amma yanzu ga shirin gudu muke yi, kuma da alamu wallahi dan gudu ne wancan kina gani.
Wallahi wannan da zare ya kama mu shige mu.
Kai ya mun mauta ne.
Ba za ka daina ba ki.
Kana ji abin da yasa na ce ka zama mun mauta. Samun yanin ka wannan duniya gaskiya yanzu abu ne mai wahala.
Gaskiya labai yanzu ko ajiye aiki kai to wallahi mu ma sai mun bi ka labai.
Very good.
Gaskiya wani lokaci baba na yana alfahari da ni saboda ina taimaka masa sosai ba kamar da ba. Ya ba ni samun kuɗi sosai.
Kai da ma haka ake so. Ko kun ce kuna farin ciki. To menene kuma na hayaniya?
Ai mu yalla mai ko ina mun mai nasara. Gaskiya an gamata ka samu kyakkyawan yarinya.
Kai ba da wannan lokacin kaji.
Ai ko za ka gani yalla mai. A ce ne da muka yakan nan a mu samu wata kyakkyawan yarinya wanda za ma da ta ne yalla mai. Ta taho da gudu ko tume ne shi wallahi kamar gaske ba. Yalla mai.
Ya yana bai da yana kai haƙuri. Kai ƙarshe na ka gani wallahi yanzu da su bai da gane.
Ka gani ya bece.
Gaskiya na bai kai kyauta. Ke to more ya bace ai. Mu je ko? Kin gani ai sai mu sauri mu tafi ofishi ko?
Wannan wani irin abin mamaki ne. Wannan haɗin na dan kwaleliyar kaza da mummunan bunsuru bai ba.
Yanzu ne kana ganin cewa wani yarinya ta mako.
Iya sun yi tace nake gani a mafarki.
Gaskiya mai labai wallahi ta hannu.
Sai mana.
Ai.
Na samu wannan na gama cin nasara.
In kawai labai mu kira taron yan jarida ko?
Kwarai kuwa mutumi na.
Kwarai.
Gaba ki dai kowa ya CTV, UTV, ARTV.
Kwarai labai.
Garin ya kuma iska gwannan ta ɗauke. Ka ce kai ne.
Ai na sani yalla mai.
Kuma ba mu san me yasa aka kira mu na ka tara mu ba.
Ka zo so ni kalle kalle kake yi.
Na labarin kake magana.
Kai magana ba.
Ka san me yan jarida.
Ba ma zaman banza.
Me yasa nan tara mu?
Dubai ji, ka yi musu bayanin cewa matan su dawo gaba, maza su koma baya.
To ba da mana
Matan bana ko wata wani makon da na ku kun zo gaba. Dan ku koma baya matan su dawo gaba.
Dole mu ne manya.
To amma kuma ai mun bi ku girma.
Thank you.
Menene dalilin tara 'yan jarida?
Dan tsaya tukuna. Wai me yasa kike yawan son maimaita wannan?
Ai yalla mai kawai mana da ni ka gaya mana cewa saukan shi ga wani ta kawai shi kenan wuta.
Wai menene kake so ka gaya mana?
Amma bayan mun yi aure zaki ajiye aikin nan ko?
An yalla mai na fuskanta kunya da ke nan kawai mu je gidansu mana.
Haba. Yalla bai wannan zama ne ko kuma sashanci?
Ta ne za ka kira malalin cewa kuma ka san shashanci za ka yi mana.
To me yasa na jigita tana tashi a nan?
Kai me yake faruwa?
Yalla mai dan Allah ya guni kai ya guni ka ƙyale su kawai ka ƙyale su yalla mai dan Allah ya guni ya guni ya guni.
To ai kenan. Okay. My dear 'yan jarida, yau kam akwai labari na musamman wanda zai motsa zuciya fa. Kotun ɗan sandan mu Parvish ya afka soyayya da shahararren 'yan jarida Rita.
To in da haka ne wani ya shaida na farko a tarihi.
Ai sabon lamari na ce constable nan mu ya ce zai aure ba ƙaramin abun ba ne ko ba haka ba ko kuma nan sallam ya kamu na soyayya wata yan jarida kun ga ba ne wanda ya kamata a sanar da yan jaridun ko ba haka ba.
Kai sha sha sha. Kina batun soyayya ne ya kama nan.
Ke wace ne ya rainin wayo ce? Menene yake cewa haka?
Ai kaga ne za a iya biyawa da wani na ta bana da kai nake gaba. Na Allah ya sunan ki.
Kai jinan, ka sani nan gaba ba za ka ƙara kiran mu zo ba.
Ko mata ka kashe ke.
Wannan ne yasa gabaki ɗaya na tsani irin waɗannan. Kana kallon shi ka san maci amana. Na rantse inda ka san na kashe su.
Kana kana ma kan su.
Yana bai wannan bayan sifin ba zai zo ba. Kamata ya yi kawai tun da lokaci a bara yunwa nake ji. Dan labarin tattaunawar.
To ta ne za ta tattauna, daman gaba ɗaya tattauna ba a kansa ba ne ba, sai ya zo to. Ne ma wallahi sani ke sani an kai.
Me kuka biyo ni ana? Ba ku san gurin DGP zan je ba, ko shi ba ba ni tsoron sa.
Kai waye shi wannan nan ba kai maganin sa ba ne da aka kawo shi.
Ka ji wani ɗan yi jami'in maganin sa
To me yasa na gaba nan su kowanne ya shiga ta da yasa? Kai me ne dalla?
Ai labai, kawai ka shiga tattaunawa, mu za mu je da shi wallahi.
To me ya zai?
Tausa mai daɗi yake sa.
Ka ce yi ake yi. Tausa ma wai.
Tausa.
Ba ka sauri shi.
Ai ka sauri ka shiga.
Wai Allah zan mutu ayo.
Gaba ɗayan ku barkan ku ACB a ƙaru tsawon yau.
Kawai wato kun tafi yawo ba, yana ina to.
Ga shi nan.
Ya ga kuka makara.
Ban san me zan ce ma biyan labai. Kana tafiya aiki, kana gidanka aiki, ko anan ma aiki muke.
Ka gani ba, ya zo gaban me yana magana karɓar cin hanci.
Ba fa cin hanci nace biyan labai baka ji bane. Ina nufin sulhun ta al'umma fa ba settlement ba. Ka san rigima da na tsaya rabawa kafin na zo nan gurin?
Wata yarinya ce ta gayyace ka ɗakin ta ne?
Za ka iya haƙuri ka zauna?
Sure sir.
Kowa ya faɗa ƙorafinsa.
Yalla bai mai haka to, tun da muke ba mu taɓa samun ɗan sanda mai taurin kai kamar wannan yaron ba. Me ya kamata ya mai to?
A da wata yara nan mai da a kore shi kawai.
Oho.
Yalla bai koma ne ba kore shi ba, kamata ya dakatar da shi na wani lokaci.
Kai, wai kun ɗauka dakatar da ɗan sanda mai matsayin ACP abu ne mai sauƙi? Sai an kai wa AIG ya sa hannu, an kai wa DIG, an kai wa IG da kansa, har ma Chief of Justice ya sa hannu.
Kamar ya da yalla bai, mu kullum ba mu aikin ne ko kuma dai me ba mai. Amma haka muke haƙuri muke girmama na gaba da mu da cewa mun riga shi zuwa.
Kaga tun da haka ne ma fa abin ya zo da sauƙi. A tambayi abokan aiki na manajan na aiki na daidai ko bana yi. Ga ACP Rao nan a tambaye shi ACP ya nake.
Ai kai ne na musamman ne labai.
Menene dalilin da yasa kace shi na musamman ne?
Yi mun alƙawarin wasu kuɗaɗe.
Bayan iya shi ma za a iya tambaye wani ACP.
A yalla bai yana da magana.
Ha, mai gida, ai kai din ne akwai kunya tsakanin.
Kai ka kake so ka bashi ne?
Iya, naga kana murmushi ne.
Eh to gaskiya ya faɗa, taurin kanka yana da amfani a cikin nan.
Thank you. Yanzu na fata kun fahimta na saman tebul. Wannan salon aikin da nake shine ya dace da yan garin nan.
Don haka ne kake abin da kake so.
Ina sa nake abin da ya fi cancanta ba ya dace ba.
Yalla bai, ni tun da nake ma ban taɓa ganin yalla bai mai daraja kamar sa ba.
Lallacin dubiji.
Dan Allah ga wani.
Please, please, ku daina ɓata wa mutane lokaci akan wannan shirman mitin din. Kun san DGP bai da lokacin kansa. Shin kun san shi din wane ne kuwa? Zaki ne shi din mai hana yan uwansa rintsawa. Ko diddibin barkono kenan da ya fi ƙarfin ayi tsarki da shi ballanta na alwala. Maza zo ka kafta.
Ka gani?
Zan iya tafiya.
Abin da ya sa har yanzu ka gaban ɗau mataki a kansa ba zai yi mana matuƙar amfani a nan.
Jike, barka da safiya.
Ya kai ne minista.
Kai na ba na buƙata. Ba labai jike aka kawo ba ni aka kawo ba.
Yalla bai.
Wai kai menene yake faruwa? Ta mun da suke faruwa sai dai ka zuba ido.
Kaga dan waya, duk wasu abubuwan da nake baka taba zuwa ka taimaka min ba sannan kuma sai ka dinga zuba da surutu. Dan haka ba kai ne wanda nake yi wa aiki ba, ina yi wa aiki ne wa yalla bai jike shi yasa.
Yalla bai ya kai ka bashi, ka manta ka cire mana bai da amfani ne.
Kenan na ma wannan bari, kenan na ma ne akwai wani wanda ke yin abin da ba na yi.
Mene? Kai shashashan wani waje ne?
Barka dai kai minista.
Barka na no, kalle can ka gane so.
Kai so ya ko za ku zo nan tsakar dare kuna wannan shashayen. Kai baka san darajar dan sanda ba ko kai? Na more ka.
Kai, wai yan sanda ne kasu barbada.
Ina abin kirki ya kamata a bashi certificate. Sun sanar da DGP ne, shi da shi kuma ya zo ya same ni bai kamata haka ba. Na Allah ka ce masa ya wasa haƙuri.
Wai to ka yau ka ne?
Ba wai na yau ka bane amma da Allah ka ce ba su haƙuri.
A matsayin ka na dan siyasa kuma wanda kake minista yanzu, kai ne ba kake da ikon da zaka juya komai. Duk wani abubuwa da kace zaka aikata a wannan lokacin mun dai kana buƙatar su babu wani wanda ya sai zai ce.
Yau yalla bai gashi mata ka ce take gida.
Kuma ce.
Cewa waje kuna martaba ni, kuna mutunta ni, amma kuma haka za ku zo ku rinka cin mun mutunci ta gefen ido. To ba zan yadda ba, dole ne sai an hukunta 'yan sandan. Kai maza, kira kira min minista babba.
Me ya ka wani da kanka? Da cewa dai ka san na gun. To wannan ko ina raye ba zan taɓa bari wani abu ya faru da kai ba. A rana no mareni.
Kai kau.
Na ce kamaran mareni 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 shi kenan. Kanan ka sa hannu ya mara ministan gida. Ko ministan gida ya ce babu wani abu da za a ballanta na kuma wasu 'yan sanda wasu kanan kada miyar da su babu wani abu da zai faru. Kuma 'yan sanda suna gurin. To wallahi Allah sai an dakatar da su, babu abin da zai faru. Wallahi wani ganin kira waya DGP.
Ina ji Allah.
Wani 'yan sanda ka da su ta ya zaya mare na wajen su, kuma sannan kuma su za suna kallo. Yanzu nan zan turo masu gaba ɗaya na so a dakatar da su.
To ma dai labai.
Ya gaba na mana san yin gobe kawai kai abin da na ce.
DGP. Ƙanina ne nan ya sa hannu ya suburbuɗa wa minista mari. Kuma 'yan sandan ku suna kallo sun kasa yin komai, ka dakatar da su. Ka saka zakwakwarai.
To ba yi kenan ba, yanzu wannan ba karamar matsala ba ce, ga sha magance ta.
Gabaki ɗaya 'yan sanda makiyana ne. Don haka ne mako na zama makiyansu. Kuma babu wani abu da zai faru a duniya wanda zai dawo da martabarsa a cikin idona. Hannun nan nawa ya sha shege 'yan sanda da dama ba kaɗan ba ma kuwa. Na tsani 'yan sanda.
Wai menene ko ya kamata mu yi dubiji?
Kamata yin lan yanzu nan ko mu je ma na wani fati ko mu tafi gulan mu sata su wallahi yalla mai.
Kai Yagya. Ana magana kuɗi kana mana wani magana casu. Yau iskar garin ce take wani daɗi. Ina mana da masoyiya.
To ta ne mutane za ta zo?
Wane jarida mana dala?
Wannan da nan to ta ne na su zo?
To a ji hamago idan muka ce mun kama barayi da daddare ba za su zo ba.
To su waye za su yanda su miƙa kansa haka?
Arga!
An yalla bai.
Yalla bai, cikin daren nan wannan dalili ne yasa ka taso mu da Allah?
Yalla bai, wallahi ban san me yasa kake son ka dinga sama wahala ba.
Dube, yi musu bayanin me zai faru.
Ai komai yalla bai zai tafi daidai. A tura su kai babban magargama ko ya kuka ce abokanai?
Ba ga me muka yi.
To sai mu kira mota yi.
Ai su zo kawai.
Yalla mai, to ta haka yi.
Kai wani rashin yake kai lalla matsa ba. Mata ne su shiga ba.
Mata su ne a kan gaba, shiga.
Yawa mana mu shiga.
Yaushe banza yana suka yi hankali.
Ina yalla mai, ai suna fata maka ne muka koya musu hankali.
Wani Allah muna shiga masifa kala kala.
To me yasa kuka kawo kanku?
To ta ne ba za mu kawo kanmu ba da gaskiya ba. Wala ba kawo kanka ba ka saki yalla bai zo ya kama ka, wallahi jikin ka sai ya ga maka dan wani ma na tambaye shi.
Jaki ba ga kyamara aka saba. Kyamara ce fa.
To yanzu menene abin da za ku yi musu?
Ya aka yi ne dubiji na ganta fusace?
Ina yalla mai, yanzu madam tana kan duti ne shi yasa.
Oh, haka ne.
Tambaya muke, baka da amsar da zaka bamu ne? Kenan inda a ce ba kawo kansu suka yi ba, za ka iya zuwa kama su ba.
Ke me yake cewa ne haka? Ta ya za mu yi ƙoƙari mu kama barayi? Ke kuma kin ga mana tambayar yana hankali.
Ita yan jarida ce, kai kuma yalla mai ne. Gaskiya ma nan naku yayi sosai.
Mafi sauƙi ka samo min adireshin ta.
To dai na za samu adireshin.
Ga hanya mafi sauƙi, wancan da lokutun mana.
Unguwa ta huɗu a birni, gida mai lamba 104, an haife ta da a Hyderabad. Mijin yayanta shi ma kwamishinan 'yan sanda ne. Ya kasance ko yaushe da kayan 'yan sandansa a jikinsa yake yawo. Shi ɗin ɗan sanda ne amma kuma ya kasance tamkar wani ɗan kasuwa ko da yaushe. Kuma wannan yaya tata ya kasance da abin da take so shine yake aikatawa. Duk wani abu da yake aikatawa a duniya ne ita ce wanda take tsara masa. Yayanta kuma mai kuɗi ce.
Ya isa haka ma, na samu abin da nake nema. Dubeji, menene matakin ƙarshe yanzu da ya kamata?
To ai ko kana ji, mun dan kan gaba na adireshin ne bayan da komai da komai bayanan daidai ne, sai mun je gidan.
Hakan ko ya kamata mu yi dubeji. Mahi, masoyiya mahi, ka tabbata dai nan ne gidan ko?
Su wane ne kuma?
Wannan yayi ta ce ko? Barka da yayi ta.
Baba na son shashanci, wane ne kai?
Babban mataimakin kwamishinan 'yan sanda.
Na ji daɗin ganin ka. Ku zo ku samu guri ku zauna.
Ke kai me haka? Ta ya zan zauna waɗannan tsofaffin kujerorin dubeji?
Me kake so?
Ta ya zan yadda na kallo ta tsohuwar talabijin din?
Ma ɗauke ta kawai.
Ga ƙirjin ki haɗaɗɗe amma babu sarƙa.
Na ka shi surutu da alama kai ne na gaba da shi.
Ina ni kawai mataimakinsa ne.
To shikenan, siriki me zai hana ka zauna? A zauna zauna, bari an kira maka mai gidan nawa. Eji!
Ya aka yi ne Janu?
Kai da kayan 'yan sanda kake dafa abinci ba ka jin akwai matsala?
To ya zan yi danwa, matata ta mai da ni sai ka ce wani mijin ta ce kawai saboda ta gane mata biyayya. Janu, wallahi gaba ki ɗaya na gaji, ko za ki zo ki ɗan karɓe ni ne?
So kake yi yanzu na zare wannan ne?
Yaya, wai ina jakata take? Ah! Yaya, ba ki san ko shi wane ne bai zo ya zauna mana a gida. Kai, zo ka fita.
Ke, bari mana, wannan soyayya ta gaskiya ita ce a gida. Da Allah an saya gurin su kawai ku zauna.
Yawa yawa, wai.
Rena ya ɓaci, maza ka fice.
Daga nan.
Kai ɗan sanda ne, ni kuma 'yar jarida, don haka zan iya ɓata maka suna ta kowace iriyar siga.
Zo ka fice.
Ki ce wani abu mana, anti.
Yi haƙuri sirikina, ba ɓata suna zaki ba, zaki iya yin koma mai kika ga dama. Amma fa kuma ki sani, shi ɗin wannan ɗin da kayo fa ya zama sirikina, ba iya kafa yaɗa labarai ɗaya ba, ko kuma ƙwaya biyu, ko kuma ƙwaya uku, ba zai goge sunansa daga sirikina ba.
Yaya?
Anti, ina so mu je restaurant da ita, ya za yi?
To ku je mana.
To amma ta ya za ta yadda ta zo?
Sai mu tafi gabaki ɗaya gidan. Wai menene haka?
Yaya, wai wannan wani irin wulakanci ne haka? Ah! Cin abinci muka fito ko kuma wahalar da kai?
Ai shi abinci an fi so a ga an ci shi a matse, domin kuwa hakan yana ƙara ƙarfin soyayya, ko ba haka bane?
Kwarai ko sadaka.
Ƙarfin soyayya kuma? Kawu, zan iya samun sa hannunka?
Ka sa mata fa hannun da kyau sosai, ka ji ko?
Ai ko yarinya, duk wanda ya yi yunƙurin taɓa ki, ki ce masa mu ne na 'yan sanda, za mu kula da ke. Wai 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 wai.
Barkan ku dai abokai, a duk shekara akwai kyauta da muke bayarwa wa kwastomomin mu. Wannan shekara da Kaliyan da Mahi ne za su karɓi wannan kyauta.
Kyauta kuma daga zuwa ta yau ɗin nan? Tabbas wannan abin tsara shi aka yi.
To ai kenan, a tashi, a tashi, a tashi, a tafa.
Kai!
Ke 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 mai.
Oh my, oh my baby, तुम इस दिल को मेरे चुरा के। Oh my, oh my baby, तुम जाओगी कहाँ शर्मा के।
Kawai da daga wajen ra'ayin kai labai sai ta nuna ma ba ta son ka a tsakiyar jama'a ko.
Na gode, Dubeji.
Na san wancan banzan ne ɗaya. Kai DGP, maza ka buɗe tebon ka yanzu nan.
Babban attajiri mai kuɗi na garin nan, wato GK, domin samar da ci gaba a cikin wannan gari, ya buɗe katafaren shago wanda ya gayyaci jami'an 'yan sanda domin buɗe shi.
Malam GK mutum ne shi na musamman. Hakan ne ma yasa ya buɗe wannan gurin siyayyar. Mu 'yan sanda ba za mu gaji da ci gaba da bashi goyon baya ba fa.
Gaskiya wannan yaro ACP matuƙar barke ne ke ƙara yi kullum. Na san baka san ko shi waye ba ko? To shi ɗin ba kowa bane face ɗanka. Shi yasa nake yin amfani da shi DGP domin na samu ne ta ƙuntata maka.
Good afternoon, DGP sir. Ga alawa ya labe ɗauki. Oh, shi kenan, riƙe masa ya karɓa ta buɗe shagon.
Ka ga masa ne saboda an tabbatar masa da cewa kai dan
A wani tabbatar masa? To amma yana ga cikule maimakon yayi munna. Baka ji daɗi bane yalla bai. Ka manta na gaya ma zan kasance mai yi ma abubuwan ban mamaki? Sai an jima, yalla bai.
Yalla bai, Kaliyan ya ƙudiri wani abu ne a zuciyarsa domin ya yi karatu ne ba don komai ba saboda ya zama dan sanda, domin ya ganka ya kuntata maka, saboda ya ce taka ne kawai zai ɗau sassa.
Kalli can, ka gani ya tashi, ka ga ya tashi, ka gan shi ya tashi ko?
Mama, baba kuwa zai zo nan gurin?
Ƙwari zai zo ɗana.
Ya haka ne, wai me yasa ba ku shiga cikin jama'a sosai? Ko dan mai gidan yana bakin aiki ne, gaskiya ki ga masa ya daina kasancewa bakin aiki ko da yaushe. To mai nan ba haka ba, wallahi ba zai shaku da 'ya'yansa ba.
Maza shiga da wannan rahoton.
Ai tun da ɗanka yake jiran ka domin bikin wannan rana.
Wayo, kai, kai haƙuri ɗana, amma yanzu zo mu je mana.
Ba na so, ba za a je din ba.
Kai jiran tsaya mana.
Mama!
Dukkanin abokaina ina ganin yadda mahaifansa suke ji da su, amma ban da nawa. Saboda ni babana a guri na tamkar hoto kawai yake, babu ruwansa da abin da yake damuna. A rayuwa ta farin ciki na ɗan kaɗan ne, shi ma sai idan na kasance tare da mahaifiyata.
Ka tsaya anan ka ci gaba da karatun ka, bara in shiga cikin fito.
Mama, mama, me yake faruwa? Ya kai mene?
Amma da tura jami'an da suke kusa da su.
Baba, jikin mama yayi tsanani. Dan Allah ka zo mu je ka taimaka mata a kai ta asibiti.
Yalla bai, abin ya ƙara tsauri fa, dole sai mun je da kai ka gani.
To ai gurin naji, yalla bai. Mata ta ce ta fara naƙuda. Abin da nake so da kai, ka je ku ɗauki ta ku tafi da ita asibiti da ita da yaron gaba ɗaya, ku kula da su ba. Yalla bai. Yawa ku mu je. Sauri mu je.
Gaskiya yanayin da take ciki ya tsananta, dole ne sai an mata aiki, sannan za a iya ciro dan cikin da ya kamata a sanar da mijinta da wuri.
Wannan rana ce gaba ɗaya rayuwa ta canja min baya. Likitoci suka ce za su yi mahaifiyata aiki. Ta rasa ana ƙoƙarin yi mata aiki.
Kai haƙuri yaro, da mamanka da yarinya gaba ɗaya ba su da rai.
Tun daga wannan lokaci ɗana ya ɗau tsana ya ɗora mun. Kwata-kwata ko gani na ma baya son ya ƙara yi. Ni kuma ban sake ganin sa ba ma. To dai gashi yanzu dai ya zamo babban ɗan sanda kuma. Na san dalilin da yasa ya zama ɗan sandan. So yake ya ga meye a bakin aikin naka.
Wai wace iriyar kyamara ka samu ne?
Kyamaran mati ce mai kyau.
Eh, maza mu je, gashi nan ya zo.
Barka.
Yalla bai, gaskiya kai na musamman ne.
Me ya faru?
Abin da kake mana mun ga ya dace ma an tiyo ma kyauta, gashi yalla bai.
Eh?
Eh, karɓa mana yalla bai.
Eh? Wai me yake faruwa ne?
A kaka damu da abin da yake yalla bai, ai kawai ka karɓi kuɗin nan.
Eh, bana buƙata.
A ba yalla bai, ko da yaushe cikin rawar jiki nake da in kyautata ma.
Dubeji, ina jin akwai kyamara a jikin waɗannan.
Yalla
Yalla bai, ta yaya ka san da kyamara nan?
Yaro ne kai shi yasa. Ka san irin rikar da ne kuwa a salon karɓar cin hanci hamago ne zaka sawa kamara ka bata.
Oya, oya la.
Yalla bai, to yanzu me za ka yi? Eh, baban fece.
Barka yalla bai, ni ne baban Kabiya.
Allah sarki, na take?
Ga ta can.
Menene haka?
Wajen koyar da sana'anta ne.
Dubeji, ka san buɗe sana'a za mu zo amma baka sanar da ni ba.
Yau to kai baka sani ba balle ni.
Yawa kawo kin. Su kuma waɗannan yaran fa?
Ita wata da kake ganin ta, ita din ta kasance marainiya. Ni yawancin wanda zaka dinga gani na waje na duk marayu ne, kuma Allah ya faɗa ni da kurame da kuma bebaye.
Yalla bai, yalla bai.
Kaga dubiji, yarinya karama amma tunanin ta yanin kana mai kyau so 100,000, zo mu tafi.
Oh, kai wannan gaba nan haka shikenan sai in ga gashin wani yanayi. Yalla bai.
To ya aka yi ne? Gaba ɗaya hukuma ta ma yi hutu ta tafi.
Yalla bai.
Shin lalla.
Kai, wayo DGP da kansa ne ya fito yake nema na. Yau ya samu damar yin hutu ne.
Babanka ya zo ne domin ya samu minti 2 da kai kaji.
Minti 2n da ya hana mahaifiyata su ne suka yi silar barinta duniya.
Ya kamata ka tsaya ka saurare ni. Idan ne maka bayani
Yalla bai, ka ce kar ya bata bakinsa. Ba na buƙatar komai a gurinsa. A san da nake buƙatar abin a gurinsa nuna waye ba zai mun ba. A yanzu kuwa zan iya yi wa kaina komai. Ka yi masa bayani. Menene faru?
Mama, wannan zai yi wa kanwata matuƙar kyau ko?
Kai wane ne ya gaya maka ya mace ce kanwarka?
A mafarki na na gani cewa mace ce.
Me za ka gaya min? Rashin kulawarka ne yasa na ɗauki gawar kanwata nuna ina kuka. Kaga yanzu Allah ya sake bani wata kanwar ba wacce take ɗebe min kewa, wacce na ji matuƙar daɗin shigowar ta rayuwata, kuma gabaki ɗaya ta canja min ita.
Shagali! Wai me yanzu zami to?
Waka kawai kamata ya samu ana mai shagali yanzu.
Kai, wallahi kamfanin software nan ko gaskiya ba ko akwai kyawawan mata sosai, zafa ba nake gama.
Kai, kai, me haka? Kai, kai, ka matsa, ka matsa nace.
Ke, da zo nan, wallahi da ke za mu je mu rage ta. To, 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 yawa ga ta. Ni wallahi, wallahi za mu rage. Mu shiga, mu je.
Ana son 'yan jarida su san komai a kai har sai an gama gudanar da gaba ɗaya bincike, kun gane? Ina buƙatar bayanan nan da kwana 2.
Ni na man na san wallahi aka sai dabaro. Komai da komai a kwaso sai a ce akan mu za a wuce.
Barka da zuwa, ministan gida.
Barka da jike.
Iya, na ga kama kara. To ku fara ɗauka.
Wannan ba shine wanda kace zaka tsaya a matsayin dan majalisa a wannan shekara
Wani mako shi ne. Ka san dama ai siyasa ka take da lokaci ya zo ma, musamman idan ɗaukaka ta zo. Yi masu bayani to.
Shara za a yi ta ma wanda ba a san da shi ba, kuma yarinya ma da aka kashe to an yi bincike a kanta ne ko me? Ko ma dai menene to yarinya ce ta yi musu. Shi ne suka mata kwamushe mushe kuma sannan suka sheke ta. Ina magana kan su mashekan ko ma su ne gaskiya ba su kyauta ba, gaskiya ba su yi daidai ba. To waye ku tashi kuwa ne ko? Gaskiya ya kamata ya dinga kiyawa saboda wallahi wannan abin ko wata ran zai ja wallahi Allah ina zauna a rasa kujerata ne kuma daga nan sai in ga da me zan dinga kula da ku. Dan Allah ya daina ka je ka ja masa kunne, amma ba zai daina ba ya rage to da ce ma dai asara ko da dai za ta yi to ba za mu damu ba, amma wallahi wata rana kujera za mu rasa gaba ke ɗaya. Dan Allah ka lallaba ya je ofishin DGP.
Wai kashin ka yau ka ne to?
Kawai hannu ne suke buƙata ya je ya sa kaji.
To akan me yan sandan su ba za su zo nan ya sa hannun ba? Kawai da sun ga kyakkyawar yarinya sannan kuwa mace shi kenan sai a tabon su. To ita ta san tana da kyau, me yasa ta fito to? Kuma ga san ko ni na gani wallahi ba zan ƙyale ba. Duk da an san cewa su din yara ne. Ni wallahi ma gaba ɗaya lamarin yan sandan ne ya fara caza mun kai. Ina waya ta?
Ka tsaya, babu wani abu da zai faru. Idan na sha wannan gaba ɗaya komai zai kauko.
Shato.
Ba dai ni ba ne, to wallahi yan sandan ma gaba ɗayan su tattaro goma zan yi gaba ɗayan su su biyo ni mu zo nan wurin. Ga ka a wajen sannan kuma ga ni. Sai abin da muke so su yi ko mu saka su barbara wancan yan sandan mari.
Kawai ka ƙyale su lala.
Kai baka san wayannan mutanen ba ne, wallahi za su kulla ma shari.
Kuma ne menene za mu ji da wannan lamarin? Idan mutum ya ki sai mu shige shi. Dole duk wasu masu adaban mu ya kamata mu fara ja musu kunne.
Mintuna da yawa ka zo ka zauna, ka gama bakinka ka yi gum. Menene?
Iyaye ki ta yadda, mijinta ma yadda. Ke ma idan kika yadda, kin ga fa kenan saura ɗaurin aure kawai.
Kai ko ba za ka taɓa ganin ranar da ni zan yadda da kai ba, ka ji ko?
Kin san me? Idan ranki ya ɓaci kina magana, na rantse ko ma kike kamar shilfa.
Ka dala kauce.
Ke ba magiya, ina ga miki magana kina wani tafiya. Wa wa baba.
Allah ki tsaya mana, ki sauna na shigo na minti 5 ne.
Kaga malam, ni fa ina da wanda nake so.
Wayo.
Wani yake ne?
Ba zan faɗa ma ba.
Kin ga ki gaya min kawai, ko kuma na nemo shi da kaina.
Yalla bai.
Babban jarumi Subash. Shine tuntuni wanda muke yin soyayya da shi. A yanzu ka san ko wane ne ba sai an jima. Bye.
A ina za mu ga wannan hamagon da take so?
Wai wannan da kake gani ana saki ne domin ya bada dariya cikin fim. Idan ga kallon fuskar sa zahirance kamar yake da kulma wallahi.
Ko ma ya yake zan koya mai darasi.
A kafta. Kai, amma fa yayi sosai.
Ka yallaɓai yayi da kyau, yallaɓai na musamman.
Yalla bai, gaskiya ka daɗe baka yi wanda ya kai wannan kyau ba.
Wai ko da Allah gaba da irin wannan kuke da shi, wai babu wanda ake soyewa ne?
Soyewa a wannan shekarun naka za kai, to wallahi muka saka da wannan tumbin asara za mu yi.
To wallahi mara ku je na sanar da ku da wuri. Ya kamata ne ku samu mun jaruma da zan samu na soyi da ita a ciki. Idan ba haka ba kuwa sai an je tsakiyar fim wallahi zan samu na fece ma kuma za ku ƙara gani na ba. Baƙar fata. Wata mele ce daga cewa baƙar fata sai ta kama mai shi ya na fuskanci alamun so take ita ma dai a sata fim.
Good morning, yalla bai.
Yawan producer me yake tafiya yanzu?
Yalla bai, wani fim zan yi na kawo masu sunan Samila.
Shiru da Allah, wallahi na abubuwan nan na lissafa muku ya kamata a samu su, idan ba haka ba gaba ɗaya sai na suburbure kuwa ne na Allah. Mai yake tabara ko?
Ah, yalla bai daman.
Kayan hamsin anya kuwa ba za mu yi fim da ya fara daga ABCD ba, amma fa gaba ɗaya ABCD din ya mata za mu
Yanzu ma yake sun wata budurwa ta yi kawo mu nan ai.
Ah, yalla bai daman wai rawarka yake so ya gani zai saka a fim.
A. Ni da abin da za a yi a zahirance ake zo da shi, kun gane?
Yalla bai da kaga hoton jarumar da za a haɗa ku da ita.
Yanta wannan nan wace ce?
Ita dai wannan yarinya tsananin ƙaunarta nake yi. Sai ta ce min ba ta so na, wai jarumi take so kamar ka. Shine na shirya fim domin ka jawo min hankalinta.
Gaskiya lokacin murmurewa ta ya zo. Ni ma kuwa ina matuƙar ƙaunarta.
Kai ka ji dan yege tsoho.
Kai malam, ka san nawa kake magana yanzu nan namu tafi da kai ofishin yan sanda ka sha su murmura.
To mu je man. Ban ku san ko ni waye ba yau nan to za a rufe ofishin naku. Domin ba na da sauƙi. Ko da fatan kun gane. Mu je man. Wallahi yalla bai ni ban da wayan kama ban taɓa ganin ta mai yalla bai.
Ungo hura min wannan.
Ah.
Ba za ka iya hurawa ba?
Ni ma iska bata ishan ba. Wai dan Allah illa bai meye ne muku? Kun kwamo so ni kwanci akan wata yarinya, ni kuma har yanzu ban ga yarinyar ba ma.
Ai ko yanzu nan za ta zo.
To me yasa sai ta zo nan?
Saboda ita ce za ta sa sake mu.
Ah, kenan saboda bata zo ba ne? Shine za ka mama nan iye? Wannan mugunta ce.
Yana ina? Wane ne yake son ka?
Ga shi nan da wata koriyar riga.
Kai ne? Ba ka kalar ka ba? Wani tsohon kwaɗo da kai? Ka ce kana son ƙanwata? Za ka ga me zan ma.
Ke tsaya mana. Babban jarumi Sabash kenan.
Oh, wayyo Allah, ban san kai ba ne. Yallaɓai, ai ni masoyiyar ka ce. Yallaɓai, ai ko ni kace kana so, wallahi zan yadda.
Gaskiya wannan za ta yi kyau a cikin fim ɗin da zan gudanar.
Saboda kin ce kina son wannan gayin shi ya sa muka je muka kwamuso shi.
Gaskiya fa a hoto ma kwata wata mata da kyau. Yanzu da na ganta kuma a zahiri sai na ga wallahi kyakkyawa ce sosai. Babu wani aibu.
Saboda na ce ina son shi ne za ka kawo shi ofis ɗinka kana dukansa? Su bashi, ina son ka. Ina son ka sosai, su bashi.
Wadakata. Kuma tsada Allah.
Baba baba baba, yallaɓai, gaskiya shigo haka cikin ahalin haka zai yi min daɗi.
Ke da Allah malama kauce shashashan banza. Ba ki san wannan majanu ba ne ita kuma Laila. Kuma babu wanda ya sai ya raba su. Wannan shine wanda ya dace da ke. Kin fahimta ai. Mu je da Allah. Barka da fitowa. Kauce da Allah.
Ke dan tsaya mana. Gaskiya fa yake gaya miki. Wai ke me yasa ba ki son gaskiya ne?
Gaskiya kake so? Na tsane ka. Na tsani yanayinka kuma na tsani aikinka. Saboda ba irin aikin da 'yan sanda ya dace su yi kake yi ba. Saboda haka ka tsaya iyayenki ka kakkarso nawa.
Dangane da kisan da aka yi wannan yarinya wanda ƙaninka ne da shi da abokanansa, kuma aka ce ba ma da hujja, a yanzu haka muna da babbar hujja a hannunmu, kuma mun zo mu tafi da shi domin lambar motar kaf ƙasar nan shi kaɗai ne yake da ita. Lamba ɗaya ta cire, don haka yanzu za mu tafi da shi. Ya kai barabe, ka daina tada hankali. Ai ni babu wani wanda zai zo gidana kuma ya tafi da wani. Kai da haka kake gani? To ga sani yan sanda ga baki dai sun wuce tunaninka, domin mu mun fi ƙarfinka da kake gani.
Malam Jike, mota ka da kace an sace ma ita, to ga ta nan na nemo ma ita, Jike. Sai dai an samu matsala guda ɗaya, lambar mota ta bata.
Ne lamba ADGP ne ya tsance ta.
Da Allah da gaske? Bari mu gani, ita ce wannan kuwa? A494777. Kutumelesi, na rantsa ita ce. To ai shikenan ma, ta kwana gidan sauƙi yalla bai. Kawai bari a shirya bayani akan sanda aka ga motar.
Yanzu kana da hujjar da za ku tafi da su ne? Da 'yan sandan naku zan ta amfani in ta cimma manufata har sai lokacin da na gaji. To ka san me ma kuwa? Na tsani ɗan sanda.
Wannan tirela ce kawai ka gani yalla bai. Ragowar fim ɗin zai zo a hankali. Ya kake ne kawu? Ya na ga yalla bai yau ofisa ce.
Kenan kai abin da kai kake
Wanne kuma ne kenan? Shikenan ni babu wani abu da zan yi na arziki kenan. Shi da ya kuskure ya ban matarsa da ɗaya a cikin ta ta mutu, me yasa ba hukunta shi ba? To menene idan mutum ya kasa taimakawa iyalansa ka nuna masa yadda ake taimakawa nasu? Ka gaya masa idan ba zai iya aikin bai ritaya mana kawai.
Ka san ko wayannan su waye su? Ba wai tsagerin 'yan siyasa ba ne ko kuma wasu manya-manyan tantirai. Su din sun kasance 'yan sanda ne masu adalci wanda suke da kishin ƙasa a zuciyarsu. Ko da nawa ne wasu tantirai za su baka, ba za su taɓa sai ma mutunci ba, amma kuma da wannan kuɗaɗen za ka zubo da kanka kima. 'Yan siyasa suna amfani ne da kujerun su ci mana mutunci, mu kuma za mu yi amfani da ikon mu ne domin mu kankaro kanmu mutunci. Kai kuma sai ga sha wannan lokacin da kanka ne ka sai da naka, ka jo ne da wayansu mutane wayanda gabaki da kai kanka masu tsale ka. Daga lokacin da ka zama dan sanda, sama ne kake da kowa, tsoho da yaro da kuma matashi da matashi, gaba ɗaya kowa da kowa a ƙarƙashin ikon kai ke. Dole ne wasu abubuwan sai kana take zuciyarka sannan zaka aikata, amma idan ana baka cin hanci kana karɓa, tashi da kai daga ɗan sanda mai adalci.
A koda yaushe burinmu shine ya zamu yi mu samu a dinga martaba mu duk inda muka shiga. Ba za mu taɓa samun wannan martaba ba sai mun gudanar da adalci. Na sani idan ka mutu kana buƙatar ka ga an gina gunkinka domin martabawa. To ka sani sai dai mutane su dinga alfahari da mutuwarka. Sanadin alƙawarin da na ɗauka ba na iya baku cikakken lokaci. A yau gashi kai ma ka shiga aikin ɗan sanda, wanda ya ci a ce ka riga da ka fahimci komai. Ko a wannan lokacin na mutu ba zan taɓa yin da na sanin akan aikin da na aikata ba. Idan ka tuna kafin ka fara aiki sai da ka je kai rantsuwa da abin da kake bautawa, kuma kai tabbatar da cewa za ka yi adalci. Ka fara aiwatar da aiki sannan ka kula da ahali. Wayancan mutanen da kake goya baya ka san ko me suka aikata? Kuma ko ka san wace ce wanda suka kashe din? Yarinyar da take ɗaura ma raki a hannu. Ka san ta aka yi ne suka kashe ta to? Kwata-kwata ba su tausaya mata ba.
Ah, kai, kai ka sake ni.
Ke ba za ki tsaya ba ne? Eh, kai ku riƙe mun ita. Rike ta.
Mu gudu.
Oyo yata, yata, sannu kin ji yata. Ka biya ba abin da zai same ki kin ji, ba abin da zai same ki.
Tun ba ma mu same ta ba wallahi ta gudu.
Mama, na san wannan zai wa kanwata matuƙa kyau ko?
Wane ne ya faɗa maka ya mace ce kanwarka?
Mafarki ne na gama ce zaki haifa mana.
Sun yi zaton cewa baban Kabiya da suka shi da dutse ya mutu. A wajensa ne gaba ɗaya muka samu bayanai. Ni na ƙudura aniya cewa ba zan taɓa barin wannan kisan Kabiya ɗin ya zama a banza ba. Dole ne sai na ɗauki mataki. Ya kamata ka canza gabaki ɗaya ɗabi'unka, ka fara aiki tuƙuru. Ka fara koya wa duk wani tantiri wanda yake jin kansa hankali. Ka cire tsoron kowa zuciyarka. Ina buƙatar ka tabbatar mana cewa kai ɗana ne wanda na haifa. Duk wani wanda aka zalunce shi ya kamata a dinga bi masa haƙinsa. Ka je ka zauna da abin da ka yanke ka yi. Gabaki ɗan ku barkan ku da yamma. Dangane da kisan ma'aikaciyar kamfanin software, mun yi bincike mun gano sunanta Kabiya, wanda kuma a halin yanzu ma muna ƙara haɗa wasu hujjojin. Kuma ba za mu taɓa ƙyale duk wani wanda yake da hannu a ciki ba, dole ne za mu kama shi. Wanda a da suna ganin cewa ba ma da hujja ko ɗaya, tare da baban da suka taho suka yi wa babanta duka, yayin da akan gidansa suka sa itace suka yi mata duka, sannan suka zama mata fetur, sannan suka cinna mata wuta a lokacin. Yalla bai, yanda ba sun biyo ni.
Shikar, mu je.
Yalla bai, yalla bai, ga nan, yalla bai. Yalla bai, sun taho ne ni ma za su kashe ni. Yalla bai, dan Allah kai musu magana.
Kai, kana tunanin zai yi mana wani abu ne ye, ka manta dan sanda ne shi. To da wannan kawai za mu siye shi, zai ba mu waje mu aiwatar da abin da muke so. Kai maza ɗauki ka ban nan wajen. Kai na tabbata zai ɗauka, maza ka je ka ja mana wancan tsohon.
Hello, ACP ne ya mana duka, yallaɓai.
ACP Kalyan.
Oh, fansa kake so ka ɗauka? Ka san cewa ina da babban iko.
Iko ɗabi'a ta ce da na samu tun ina ƙaramin yaro. Maganin zalunci kuma abu ne da na zo da shi daga cikin mahaifiyata, sai na yi maganin ka da kiki.
Kai, maza karɓe mun baki ko yanzu nan shage ka.
An gaya ma doguwa hanya ce ni da zaka suburba da gudu a kaina. Hanyar tsauni ce ni. Ba kowa ke iya tuƙi a kaina ba.
Kai, ba abin da za ka iya.
Kai kana ganin kura ka san dole ne ta ci akuya. Da kai da ɗan uwanka, wannan shine lokacin zaman lafiyar ku na ƙarshe. Saboda haka idan kana da wani abu da kake so kai na ƙarshe, maza ka aikata shi. Idan kana da abin da zaka iya domin dakatar da ni wajen sawa a hukunta kanin ka, kai maza ka yi shi kafin lokaci ya kore ma. Na rantse ma baka san iya ƙarfin da 'yan sanda suke da shi ba. Amma lokaci yayi da zan shigar da kai titi in ka biyo bigis. Ina jin ka, dubi ji.
Lauya ne zo idan saki wayannan yan daban, yallaɓai.
Kai, me yasa ka mana mutane?
Yallaɓai, takardar beli.
Na karɓi takardar ku kuma na bada belin. Dubeji.
Yallaɓai.
Maza buɗe musu ƙofa.
Yawa to ku fito. Me suke a kai, yallaɓai?
Bayan kun kawo takardar beli na karɓa kuma shine za ku haɗu ku yi wa matan mu fyaɗe?
Shani ko ka koma kuma?
Me aka yi, labai? Gaskiya ba ka saka mana mutane, ga takardar beli nan ba an ƙara kawowa.
Ok, Dubeji.
Yallaɓai.
Kai yallaɓai, wai me ke faruwa haka?
Bayan kun kawo beli mun karɓa kuma shine za ku suburba da jami'an 'yan sanda?
To kenan ɗora mana zakai.
Kai ya shi bi, Idan ba so kake ka jawo kanka musiba ba, ka fito mana da samun shigo wannan wajen mu zakulo ka, wallahi ba za ka ji da daɗi ba.
Sana wani fareti. Mazaje mu je kana mu bari komai, mu baje komai, mu rushe komai, wallahi mu kada mu ƙyale komai ba, komai yawa. Ba samun kai yawa baran yawa ni.
Kai ba ka da hankali, wannan babban ne fa.
To ta ya ka sani?
Irin da malami ka bara hauka ne.
Hawan kan nan girman to ayin kenan gashi na ce na mukullin sai ka.
Kai ACP, me kake haka wai?
Mun ba ku belin mutanen ku shine kuka ragargaza mana police station.
Haka na nufin share za ka yi mana.
Hello, an yalla mai ministan gida ke magana.
Ba minista ba, ko da CM ne, ka gaya masa abu ɗaya. Idan yana buƙatar a saki mutanen da suke a nuna, dole sai dai a kawo min takarda a rubuce daga wanda ya kamata. Daga nan har gari ya waye ina zaune a nan gurin. Sannan na so ka gaya masa. Ya tako da kansa, ya zo da kansa ya sa hannu, shine ya karɓe su.
Kenan dai wannan kwata-kwata ma yanzu yana daina ma jin tsoron ministan gida. Yalla bai GK.
Dube ji, kana tunanin GK zai iya takowa da kansa police station?
Wannan yalla mai.
Ka ce masa nan da minti 5 idan bai zo ba zan sheke su.
To ya za ka yi? Dole ne ka hakura ka shiga wannan karo. Ni ma haka zan hakura in shige.
Namaste, Home Minister Sahab.
Barka da ACP.
Takardar beli, katin ɗan ƙasa, katin banki, kowanne ina da shi. Maza ka sako min su da wuri.
Ranar ka ta farko a police station, ai ya kamata a ce an girmama ka. Shayi za a kama ko kofi?
Ko kofi ko ma dai menene, ko me kai buƙatar kawo, ai kawai kawowa za ka koya kace GK. To ba nan ne ya kawo mu ba ai. Kawai ka sako mana yaran mu.
Gabaki ɗaya a sake su.
Wallahi kai saka mu nan, wallahi da muka fito kafin muna cikin nan sai mun sasa barbara mai kyau ma yalla bai. Wallahi ma mun hakura wallahi.
Wani daga mu mene tsoro, dalla ku fito. Wai ya kai ne GK, wai sun gwammace gwara saurara ciki da su fito.
Wato babanka ne gaba ɗaya ya nemi ya raba mu, kuma ya samu ya yi nasara duk da kuɗaɗen da nake baka. Na yadda cewa ƙanina ne da abokanansa suka je suka yi wa yarinyar nan fyaɗe kuma sannan suka sheƙe ta. To amma da ayi da yarinta a kansu. Kuma baka isa ka kama kowa ba. Kada ka manta ni ne nan nake da 'yan siyasa. 'Yan siyasa a gaina babu abin da suke iyawa. Ni ne nan sarki ga 'yan siyasa. Duk wani ofishin 'yan sanda da zan wuce ta ƙofar wajen sai an bato ana sara mun. Ni ne nan shugaban 'yan siyasa. Wannan shine na farko da ɗan sanda kamar ka ya sana taso na shigo cikin ofishin 'yan sanda domin ya buƙata. To shikenan. Kana ji, bana so a mai canjin gurin aiki, a nan ne nake so a bashi mai ta tababar da shi. Kai ACP, zan gani ni da kai wane ne zai yi nasara. Zan baka wasu kwanaki sai in gani a cikin kwanakin za ka yi nasara kaina. Sati ɗaya ka kama gabaki ɗayan su.
Sati ɗaya ni yayi min yawa ma. Kwana 3 kawai sun isa.
GK, dama na gama a cikin hukumar mu za a samu wanda za ka ringa faɗa yana faɗa kuma ya jawo ka cikin ofishin 'yan sandan mu, kuma gashi nan kuma ɗana ne. Ka yi aiki mai kyau.
Thank you, sir.
Yaya, sirikin naki yana cikin ofishin nan.
Kina nufin kin amince masa?
Ai, tuntuni na amince.
To mu je.
Kowa a yarinyar da yake bayarwa ba kowa bace face ma'aikaciyar software.
Amma tsoro zai iya sa ta yallaɓai ta fice ma ta bar garin gaba ɗaya.
Yanzu ne za mu bayyana wa duniya komai da abin da yake faruwa bayan mun kama su.
Hawa kyanwa, kada ki damu. Na kusa samun ƙarin matsayi ne, kin gane? Wani aiki zan yi kana shi kenan.
Iya ganin ACP?
Suna tattaunawa ne.
ACP Safa.
Na ce muke tattaunawa suke kuma hada shi. Yawa ina ji, yawa eh.
To yanzu menene abin da zamu
Ke ba ni wayar.
Eh, warai kuwa haka ne.
Kawo DGP, yanzu muna ofishin ku, amma wani kurtun ɗan sanda ya ce ba za a shigar da mu ba. Wanda za a wani ƙarin girman.
A madam, madam, madam. A ma kana kenan mu wallahi zan kai ki muje.
Wannan ƙarin girman naka dole ne a yi shi.
Kai, na gode madam. Kai, sha sha sha. Me kake anan? Ba mun hana yin waya anan ba. Dalla mana mi waje, waje. To muje ma.
A shikenan, muje muje muje, amma kana da kirki.
Yawa, to ku zo.
Barka da yallaɓai.
Waɗannan kuma su waye?
Na ma kawun ki ma ne?
Da kai ka yadda?
Allah ya isa.
Yallaɓai, yi haƙuri na Allah, ACP ne muka zo gani.
Wayo, yalla bai, wallahi wayannan suna da yawan kawo ƙorafi ne akan soyayya. Shine sun zo ne sun gan shi, amma babu damuwa, ni yanzu zan ji da su. Yawa, yawa, to mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Ko me yasa sai a wannan lokacin za ku zo? To ku yanzu an tambaye ku uwar me kuka zo yi nan? Man na shashanci da ma kin je ba ya san shi ma.
Na san baka san me ya kawo ni ba ko? Zuwa ne domin na baka haƙuri. Kuma ina fatan zaka haƙura. A yanzu ko me kake so dangane da ni, zaka samu. Domin na san zan kasance mai alfahari da kai. Idan da akwai wani taimako da kake buƙata, a shirye nake. Domin yin sharhi a kai, sai an jima.
Hello.
Barka ACP, barka da yamma. Wato babanka ya sa kowa ya ma baka kira na yanzu. A yanzu ina so in dan sama wani dan abu mai daɗi. Maza kunna tibanka.
'Yan sanda suna bincike akan mutuwar Shila, wanda haka aka kama mutane guda uku suka amsa cewa su suka aika.
Jeba, Shekwan.
Oh, labai, wayo, wayo, wayo!
Yallaɓai, duk wasu bayanan su gabaki ɗaya suna cikin wannan takardar.
A yanzu a na tsaya takara domin ya ma tara jama'a sosai. Kai ACP, maza ka ƙara kunna TV ka gani.
Kani a wajen GK, wato GK Sab shine ya nasarar lashe zaɓe a jam'iyyar GK. A halin yanzu wannan jam'iyya tana farin ciki a bisa gagarumin nasara da ta samu.
Wannan rana ta farko kenan. A rana ta biyu zan girgiza ka matuƙa.
Kaga shi kam, ina buƙatar wani ofishin 'yan sanda a tura musu da wannan bayanan domin su nemi wannan nasu bayanan su ma. Sino, me yasa naga sai bincike ake amma shi gaba da hankalin sa kwance yake, lemon sa ma yake sha.
Yalla bai, mun samu inda wannan yarinya take.
Da kyau, kana ji kashi, maza yanzu yanzu na turawa da wannan yarinya jami'a domin su tura mun da ita.
Gobinda, Gobinda. Wato yallaɓai GGP, wato kuna can kuna bincike akan ta ba. To amma ka sani wani abu guda ɗaya da zan baka labari yanzu, yarinyar mata na hannuna. Domin yanzu ni abin ma da na gama yankewa shine zan aura wa ƙanina wannan yarinya. Dan na ga za su yi matuƙar dacewa. Ya dai ACP, na ji kayi shiru, ko baka da bakin magana ne?
To saurara GK, ƙaramin daƙiƙi. Ka ɗauka ƙwaƙwalwa ce kaɗai take iya tsara aiki da basira? To baka iya kamai ba. Yarinyar da ta ga an yi kisan nan ba ita ce wacce ka kama ba. Ita kawai primary witness ce, ba ainihin witness ɗin ba. Mutumin da tikitin mutuwar ɗan uwanka yake a hannunsa shine wanda ainihin san da ya ga ɗan uwanka ya kisan.
Kai, me kake faɗa ka?
Idan da wata ƙaramar TV a gabanka, me zai hana ka sa a kunna ma?
Kai, kai, maza buɗe mana TV mu gani.
Idan har zaki kamata ya fusata, irin ku fitsari suke yi a wando. Na rantse da abun bauta na, duk wanda ya tsira daga cikin ku, tabbas ni din ba dan mahaifiyata bane.
Wallahi wannan ya kafce. Ah, kai.
Dalla wani mai labarai.
Tun bayan mutuwar wannan yarinyar Sheila, ma'aikaciyar software, 'yan sanda sun kasa gano bakin zaren. A halin yanzu an sami shaidan wanda aka aikata kisan a gaban shi kuma zai bada shaida.
Yallaɓai, da wasu bayanai gabaki ɗaya suna nan, yallaɓai.
Yalla bai, a lokacin da suke gudanar da kisa ni kuma ina wajen na dan je zagayawa. Kwata-kwata mutanen nan ba sa da tausayi, saboda kana ganin ta Ta mace yarinya, gaba ɗaya su wayannan yaran shaidanu ne. Kamata ya ma wallahi gaba ɗaya ban mu shege su.
Mai gida, gaskiya ga na musamman ne. Kalle ce ake gwada kanin kama jiki. Ga baki ɗaya ya zama wani babban jarumi. Daman gashi ya yi kama da jaruman. Ai ko yanzu ya zama celebrity.
Kai da yagiya.
Kanin ka ba majalisar dokokin ƙasa zai je ba. There is a diversion on the way to Central Jail. Har yanzu a cikin kwana 3 da na baka, kwana ɗaya bata cika ba. Ka jira ka ga yadda zan ƙarasa watsatsaka ka kafin cikar ragowar awa 24. Get ready!
Kofa a kulle take, yin labai.
Wasim, shehin babban birni. Ya dai, ka yi mamaki daga ga kira na ba. Labari na ji zaka kama ɗan babban amini na. Shi ne kawai na jawo abokin nawa da shi da ɗan nasa, na ce masa su zo gida na su tsira. Domin kuwa idan ka shigo nan mutuwa za ka yi.
Come on, search, search, search! Take your position, check everywhere.
Kai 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 kai, ACP, me na aikata? Kai wai mene? Sai saboda bana mun yara kake. Ka bari mana.
Yalla bai, mun gano shi.
Mu ce da kai ɗan shege ina lala. Rufe mana baki. Mu je.
Nana ba, oyo. Nan cikin yanki na ne, babu wani wanda ya sai shigo ko ya fita a rayu. Ku kashe mu wannan banzan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Wasim bai, Quran ya haramta ta'addanci. Me yasa kake amfani da shi kana cutar da mutane? Maimakon ka yi amfani da abin da ka sani wajen ceton al'umma, sai kake yin amfani da shi wajen sawa saba wa Allah. Da kyau, yaro na.
Kana ji ina gaya ma.
Yalla bai kuna da nan fayil.
Na ci kuɗin.
Kada ka damu. Dan yake kuɗin me to? Na so ko me yasa kake ɗaukan zaɓen nan? Ba ne minista bane ni, yanzu na zama babban minista. Gaba da yanzu nan to in na gana ma juya su nake gaba wata waina. Yanzu na sai sa kira mai ACP nan. Wai kai to dan yake wa ya ce maka kira shi? Wannan ba mahaukaci ne ba. Wallahi na ma ba kira shi ba. Kai gaba ɗaya wallahi da na sani zuwa nake yi.
Za ka yi barazana.
Ranar farko da ka san yadda 'yan sanda suke shiga gidan mutum, ba shiga muke yi irin ta sirkai ba. Iyaya ka gani, na san yayi matuƙar burge ka ko?
Kada ka manta da waya da yanzu na sai sa kore ka daga gaban hukumar tako.
Abba, da yake an gaya maka uniform ɗin riga jikin matarka ce? Dubeji.
Ba komai ne ya kawo shi cikin gidan nan ma sai kawai saboda ya zo ya tafi da dan uwan GK a wannan gidan. Domin kan gabaki ne ya ba abokanansa ya kame. Idan GK ya ki ba da ganinsa, to shi wallahi suburbune shi ne da alburushi.
Wayo kaka, ni wai me yasa ma muka zo gidan nan ne wai?
Non-bailable warrant.
Wannan manyan likitocin wannan garin kenan. Likita, faɗa mai.
Ai ya samu wata babbar cuta ne, shine dalilin da ya sa muka je kotu muka karbo shaida domin za mu fita da shi ƙasar waje domin a yi masa aiki. Domin gaba ɗaya jikinsa ya ma daina aiki. Saboda kama shi da aka ji ana ci cewa za a yi, shine kotu ta bamu wannan takardar ta izinin mu fece da shi.
Ƙarfe 5 na yamma jirgi ya tashi.
Dobeji?
Kai, fetur da baki sa yake yi ba.
Menene ne damuwa GK? Ba ba shi da lafiya ba? To wannan abin da ka gani shine abin da zai ba shi lafiya. Kuma nan da minti 1.
To ta yaya ka san haka?
Tana da shana likita.
Likita baya riƙe hana, heleta.
Kai.
Kai, Nanu.
An yi lamai, wallahi da lokacin da ka dannan leta nan shi ma motsi yake yi.
Ai sai mata kama Dubeji. Gaba ɗaya jikin nasa zaga ya motsa. Wayo, wayo, ya, ya, ruwa, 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 wayo, wuya, wuta, wuta, wuta.
Kai, ya jibi.
Ai kana kuna ga mai gaba kuma da ke nan yake da ke shi yake munafiki ko da ke shege.
Kai na ma wallahi mun ɗauki wannan kaftan dan na tabbata za mu samu kuɗi da shi.
Eh, Dubeji.
Ya ga yaro na, me ya kake buƙata? Ga nan zuwa.
Akwai abin da zaka iya ne?
Ba da mana, ko da yake an ji babu wani abu da zan yi tuna ni minista ne kuma ni kawai abokinsa ne.
Me zaka ce game da abin da ne?
Ba kai kuwa, ai da abin da kai daidai ne.
Sai dai ka faɗi gaskiya, minista.
Waye zai ce baka daidai ba, bai cewa zami.
Ya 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 ya. Menene ma kake cewa? Politician King Kong ko kuma King Kong? Ka san su waye 'yan sandan? Gaya ma. Police yana nufin power. Irin power da muka nuna a cikin gidanka. Ɗan sanda yana nufin tsoro irin wanda kake gani a idansa. Ɗan sanda yana nufin izza irin wacce kake gani a fuskata yanzu. Yarinya marainiya babu abin da ta yi muku ku sheke ta, sannan ku yi tunanin cewa 'yan sanda su baku ku zauna lafiya. To ka sani wannan lokacin ya wuce, kuma yanzu nan zan tafi da kanin ka police station don ya girba abin da ya shuka. Ko da ranka yana so ko baya so, ko da za ka zagaye duniya kana neman taimako, ina mai tabbatar ma ba mai iya kwatar sa guri na. Dole sai ya girba abin da ya shuka. Idan kuma ka cika shege ka hana na fita da kaninka daga cikin gidan nan. GK, duk ɗan adam ɗin da ka sani yana da darajarsa da baiwarsa. Sannan wannan kakin da ka raina shi zai zama silar tarwatsewarka.
Yalla bai, wanne dalili ne yasa ka haɗa wannan shagalin?
Ɗana ne nuna wa GK yadda ƙarfin 'yan sanda suke a wannan gari. Shine dalilin da yasa na haɗa wannan shagali. Wannan saboda ɗana kawai. Shagali. Janu, wannan babatan bayan sanda ne, amma me yasa kowa bai uniform ni kuma kin sa na sako?
Saboda ka zama na musamman a cikin.
Allah ka ce kai har yau aiki kake.
Ka ji wai me yake cewa? Mu je mana.
Yalla bai.
Kai, me wannan ta zo yi nan gurin?
ACP, sarin da nasa nake tantama akai shine nake so ka gaya min yayi kyau.
Dobeji, sari din madam yayi kyau kuwa?
To shi na tambaya?
Shi din ne ya san abubuwa masu kyau. Shi yasa kika ji na tambaye shi.
Oh, na gane. Bara kawai in je in tambayi baba, kaga shi kenan ma.
Ke ma, hey.
Barka dai yallaɓai.
Ke ce.
Yan jarida ba?
Oh.
Kan kes ɗin da ake yi shine nake taimaka shi ba.
Da kyau, ka ce kina dan taimaka masa kenan.
In mata ta taimaka mijinta ai ba wani abu bane.
Me?
A'a, wani sabon shiri ne da za su kirkiro na mata da miji a gidan talabijin ɗinsu. Shine zuwa mu tafi ke.
Kai, wannan zai yi daɗi sosai.
Ai duk wani wanda ya ce zai taba ka, kada ka ƙyale shi, ka suburbure shi. Barkan ku dai.
Wannan waye?
Ɗan sanda ne mana.
To amma me yasa ni kuma ban san shi ba?
Ai shi nan ya kasance kawai ko ne yaushe na ganin shi yake yawo.
Juya shi take kamar waina.
Shi ma an gaya ma ɗan sanda ne.
To amma yana dan sanda, ta yaya kai ni ban san shi ba?
Ai saboda menene bane?
To amma ya kamata duk da haka na Wai to kwata kwata ma ni ban ma san sunan shi ba da matsayinsa.
Idan na so ba.
Yalla mai, ka daina kokonto, kawai ka tambaye shi man.
Me matsayin naka to?
Kowa ya wani zuba min ido, ke ma matarsa bace, na lama lama bani.
DCP.
Eh, ƙwarai, mai kula da zone guda.
Kai dan lama ni ne na mai kula da zone fa. Dan uwa, yaushe ne aka yi mun canjin gurin aiki?
Zannu ne ne, zannu ne ne, manna aikin manna wannan lamari.
Kawai ga wani dan ba magiya.
Ba hankali, baba.
Na gode, ɗana. Babanka yanzu yana cikin farin ciki. Kada ka damu, ka ji yaro na. Duk da tun kana yaro rabona da kai. Amma dai yanzu gashi mun ƙara haɗuwa. Ina mai ƙara neman gafar kai, ɗana.
Kada kai haka, baba. Ni ne ya kamata na durƙusa na nemi gafararka sakamakon rashin fahimtar ka da ban yi ba.
Mai gida, ka san wani abu kuwa? Ka san me ya dace a can gurin kuwa? A da shawarar. Kawai kamata ka samu babban hoton ka kafe a can gurin. Ba fa naka ba na wannan AC bin, ko ba haka ba?
Nan to an gaya masu tsakiyar jama'a ne, ba dai gidana ba ne, ka dai fuskanta.
Hoton nasa ne zai matuƙar kyau a gurin.
Zuwa bai a cikin gidan ne muka shiri kuma ya zaba da kanina, kuma ni na kasa yin komai, kuma wasu kake a satan barista gidan nan, kuma yan sandan wani yan siyasa yi ba za mu zuba idanuwa muna kallo ba, dole ne sai mun ɗauki mataki. Ina so a je a gayyato mun shugabannin ƙungiyoyin yan makaranta, da su ne zan yi amfani.
Yawa, ku fafasa komai a gurin. Dubeji. Ya ku yan na ɗalibai, ina mai ƙwarin gwiwar shawartar ku akan kada GK ya lalata tunaninku, ya ba ku abin da bai taka kara ba, ku lalata dukiyarku.
To kai waye ya gaya maka kuɗi aka ba mu dan sanda? To ko me za ku ce, ba za mu bar nan gurin ba tare da an saki ganin GK ba.
Kowa saka wa jike gani ko kuma nabi ta fashe fashe a nan wajen. Wallahi ba za mu ƙyale kowa ba.
'Yan sanda! 'Yan sanda! 'Yan sanda! 'Yan sanda! 'Yan sanda!
Ku juya mu tafi.
To me ku ga aka yalla bai?
Wani irin cin mutunci ne zaka janyo mu nan? Wai mai ƴaƴanmu suka yi?
Idan 'yan ƙasa suka aikata laifi, laifin 'yan sanda ne. Idan ɗalibai kuma suka aikata laifi, laifin malamansu ne. Idan kuma 'ya'ya suka aikata laifi, laifin iyayensu ne.
To amma kuma yara.
Allah yi mana shiga ga yalla bai, ina da yadda 100% akan ɗana.
Oh, to ba za ku yadda ba kenan.
To ba za ku gani kuwa.
TK shine babana.
Yaushe ya zama baban naka?
Wallahi ko su kawo jike kada su ko kuma wallahi abin da zai faru ko.
Wallahi ko na mamata ma za ta zo, ba zan taɓa kyalewa ba, dole ne sai na yi abin da nake buƙata akan jike.
Ya ga ne labai, aikin yi ne kuka rasa shine kuke da rage.
Kaga abin da yan sanda sun koma ta ta. Sabon operation muka zo da shi. Operation gida-gida. Mothers Traffic Protection Force.
Mama!
My dear mothers, take positions. Attack!
Mama!
Dubiji, ga masara ka suburbuɗa.
Kamun su gama su barbada su bana an ci ko biyar ne.
Wato kai turi dan tura ka makaranta shi ne za a ɗauko ku a matsayin ƴan gaban siyasa ko? Idan cikin ka ya gaya maka ai gobe makaranta ba za ka samu zuwa ba. Ina ne za ku shiga? Fito, fito, fito da maka.
Bara ka gani. Gwara ka mutu da huta kawai.
Kwana nawa ku fara jarabawa?
Kwana 5 ya rage.
To gaya min, what is use of capacity? To gaya min, how many type of induction? What is induction? Ba ka sani ba ko dan banza, ba za ka ga in fashe maka kan naka tunda baya ɗauko.
Wallahi mama, ba mana bayani tun da wuri ba ne, da tun ma ni na riga na koma makaranta. Ma ba abin da ni ma zuga na kai wallahi mama. Dan Allah ki haƙuri mama, ni gaba ne ma zan iya dafa kafafun ki yanzu dan Allah mama, dan Allah ki haƙuri kin ji mama, ni tafiya ta ma zan yi.
Faɗana.
Oyo oyo mama mama mama. Oyo bana.
Maman su ne suke zubar da su wannan ba ƙaramin daɗe ba.
Kana karatu ko? Amma ka tsaya wasa ko?
Ni yalla bai, mu taimaka masa mana to.
Dan ubanka da babaka tana dukan ka, wake kwatarka?
Ai yau kwanan magargama za ku yi, maza shige dan banza dan jakar uba. Shige shige. Yalla bai, komai ya kammalu.
Thank you iyaye. Yaya ka kalli wannan gabatarwar kai tsaye DK? Yanzu awanni 2 ne kadai suka rage ma. All the best.
Wallahi mai gida, sai tarwatsa abubuwan mu suke yi.
Mama!
Mai gida, hoton ka ya fi kowanne hoto samun shari'a a Facebook na zagi.
Maza wannan wajen.
DK! DK!
Idan kuna son taimakon gaggawa, kai tsaye kawai sai ku kirawo wannan lambar tamu.
Ai kawai abin da zai fi muku, ku tashi ku je ku yi wa iyayen ku aiki.
Kwarai ko da gaske.
Idan muka jefa.
Sai mu ba ku taimakon gaggawa.
పార్థాయ ప్రతిబోధితాం భగవతా
Labarin gwaraza. Wani gwarzon jami'in 'yan sanda ya bayyana, wato ACP Kalyan. Kamar yadda abin bauta shi bai yake taimako, haka shi ma ACP Kalyan yake taimakon al'umma. Ina wa ACP Kalyan fata nasara a rayuwarsa.
Gaskiya bayan sanda suna aiki. Gaskiya jike na musamman ne.
Ya zo da maganin tantirai.
Muna goyon baya. Ai muna goyon baya.
Mai gida, mai gida, menene abin yi ne mai gida? Mr. Fakalle yake son magana da kai akan wannan kwangila, shine nace ba za in zo in haɗa ku da shi.
Duk lokacin da ya ƙara bugowa, kada ka sake ce masa ina nan, kawai ka ce masa na shage ko kuma ka ce masa bana nan.
Hello, mai gida fa ya ce duk lokacin da ƙara bugowa a ce bayyana ko kuma ya shege. Eh.
Wato kai mara mutunci shine zaka ce masa na ce bana nan ko na shege. Idan ka sake irin wannan kwaba sai ka shege kai kuma.
Dan uwa, dan uwa jike. Ina mai taya gaban yin ciki da na ga abubuwan da suka faru, gaskiya wannan yanayin ya tsananta yanzu. Amma da Allah ka yi haƙuri, na kasa yin komai.
To yanzu me wai kake so yanzu me?
Kawai ne abin da nake buƙatar kai, dan Allah kawai ka tashi ka bar garin.
Wato kai ne da bakin ka zaka zo ka ringa gaya mu wannan maganar kare?
Wai menene ne ma? Yau ne kake cewa kare duk da ka san na ƙoƙari a kanka, kai ba ka sani ba, a cikin constitution ma muna da iko ga kai sana, amma ba ta kowane bari ba. Akwai yanayin da dole sai mun ba su sun yi abin da suke so, saboda yan jarida masu na nan duniya za su nuna komai da komai. Kaga ko idan ko ba haka ba, wallahi mu ne za mu shiga cikin matsala. Ƙarshe ma kujerar da muke takama da ita, wallahi mu zama rasa ta. Kaga shi kenan, daga nan ƙarshe ma mu zama mallan mutane. Wai kai kana so ka zama mallan nan gaba ka uwa kare bara maka ga littafin da aka rubuta a kansa.
Ba wannan shafin da farko ba, kuma wannan nabiyin ba shi ma da uku yawa. Shi ɗin abin bauta ne, kuma ya kasance shi ɗin mutum ne mai adalci, mai riƙe mana, baya barin duk wasu 'yan siyasa masu zalunci a dole ƙasa. Ka ji ba abin da aka rubuta to. Wallahi ma ne gwaran taban ka da wannan. Na tabbata wallahi ba za a taɓa canjawa ba, kuma ni ba zan taɓa bari na faɗi ba. Dole ne sai kai abin da muke so, idan ba haka ba kuma wallahi ka ja ƙasa.
Mai gida, mun samu bayanan wayannan 'yan daudin.
Wai ki dala ki tsaki ji mana.
Kai fa, a yau ɗin nan zan gaya babanka magana auren mu.
Na ki bari sai gobe kya gaya mai.
Zan bari ba.
Ke!
Barka dai, kawu.
Yawa ya ta, na yi matuƙar jin daɗin ganin ki. Ina so a haska wani sabon labari.
Me kawu?
Kai, jiya ma fa na ga farin ciki ba idan ki ba.
Kawai yanayin daɗi ne nake ciki. Wani irin labari ne?
Eh, gidan kwamishina Kashi zan ba wa ɗana.
Ina ke, wallahi ban san labarin.
To amma yin lawan yarinya tana ina?
Tana America, tana karatu software engineer.
Ah.
Ah.
Eh rago, maza ka dasa mana kyamara mu da ACP Kashi. Ga wani saboda yana so ya kyautata a yasa sai karya zuciya ta jarida. Menene zaka iya cewa akan wani?
Kai nan nan
Kasancewarsa jami'in 'yan sanda amma bai san tausayi ba.
Ke, dan Allah ku dakatar da wannan abu mana. Ba fa kowa bace ba ce ke. Wallahi kawai zaune ke.
Gobe da ƙarfe 8 za a gabatar da shaidu a gaban kotu.
Da kyau.
Kalyan!
Ke mai ke!
Waya!
Maza ku kuma Mahi, ni kuma zan bi wayannan.
Mai, are you okay?
Ni ne nan na sa aka sakan maka budurwarka, kuma ba don komai ba ne saboda ina so zan da wani ƙudiri na ne, ka gane? Ba dai ni ne ka sa ka garkame mun ƙanina ba. Zan yi maka abin da za ka yi da na sani. Ba dai ga baki ɗaya duk wasu hujjoji suna dangane da wannan ɗan daudin da kuma babanka ba, to su kenan.
Kai!
Kai, ka bi lokaci ƙure ma, maza ka zo ka ceci babanka da wannan ɗan daudin. So, so, so! Kai, wallahi ga babanka nan ma ya ƙaraso, shi kenan tasa ta ƙare.
Kai!
Je sauri!
Yalla bai! Yalla bai! Yalla bai! Yalla bai, ya taimaka min, yalla bai! Dube, nan ba wai baba ba ta shiga. Maza ku tire ɗin nan ba su kuka abin da yake. Yalla bai, yalla bai, yalla bai, ka harbe shi, yalla bai, yalla bai, ka gani, yalla bai, ka harbe shi, yalla bai, ka cece ni, yalla bai, yalla bai, yalla bai, wayo, ka cika ni. Yalla bai, yalla bai. Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai.
Kamar Yadda na sanar da kai, ɗan sanda ban ɗauke shi ne a bakin komai ba. Yanzu kana tunanin ɗanka zai iya zuwa nan kuma ya cece ka?
Kai banzan kare! Ɗana da kake gani ya fi ƙarfin ka ce za ka tunkare shi, ballantana ma ka ce za ka yi nasara a kansa. Duk lokacin da ka ƙara haɗuwa da shi, ka tabbatar da cewa mutuwa ka ce, kuma ka sani jahannama za ka shiga idan ka mutu. Ina alfahari da ɗana makashin azzalumai. Dole ne ka zamo matacce.
Baba! Baba! Ta ne za a ce GK shine wanda ya shage DGP? Wanda kowa ya sani ba wata tsama ce tsakanin su ba da za a ce hatta kai da haka. Dole wasu makiya ne a gefe suka kashe shi. Dole za mu kama gwamnatin bincike a kai. Domin ba za mu taɓa wani koma waye ba. Allah daga India.
Ministan cikin gida ya ce DK ba shine wanda ya kashe DGP ba.
GK! GK! Yalla mai, yanzu me za mu fara yi dangane da kisan Kabiya da aka yi?
Dubeji, ta ina ne jirgin zai?
Yalla mai, na zuban jirgin da ya wuce ta wannan ya wuce, nan aka yanzu ta wancan zai biyo, shi yasa a kwana mamai da su.
Maza ku mai da su gurin.
Re lagadi ne lagade cup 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 cup.
Yalla mai, ai bayan tafiyan mu da ya jirgin ya zo ya bi ta nan.
Kenan dai nan aka ta wancan zai gane biyowa.
Shift.
Wata mai lasi, wallahi ga jirgin da ya tawo, mu fece.
Kana da lokacin da zaka iya kallon TV, GK.
Barkanku da safiya. Shugaban rukunin kamfanonuwan GK sun yi taho na gama da jirgin ƙasa. Hakan ya faru ne bayan 'yan sanda sun tsinci gawawwakinsu a gadar jirgin ƙasa.
Only 30 minutes to finish you.
Kai kai, sha sha dan shi ya shiga sha.
Dubeji, an shirya motocin?
Tuni ma aka kawo mota, yalla mai.
Oh, yalla bai, dan Allah.
Shiru, shige. Labarai kuka zo ku samu mata, ku zama je.
Ta ne to hadarin ya faru?
Mota su ce mana ta zo ta likitawa.
Kai ya baka mutu ba.
Ni a lokacin na tsaya ni na tsallaka zan je in kama ruwa. Sun kuma a yanda bincike ya nuna cewa sun taho ne sun bugu gaba ɗayan su, shi yasa suka kasa kaucewa. Shi yasa aka tafa.
Wani garin ma da mataki ba
ko. To ni me za a yi mun to?
Gaskiya na da abin dariya wannan. Wallahi wannan gari yake an ji an ɗauko wani bagaggen direba kawai sa zuwa cewa duk sharrin su ne wannan.
Babbar jaruma za ta zo nan. Kai, wallahi ba na mun gani. Hin kai, wai kai kai kuma kai.
Wato kuma da samu mutunci ba, yau ɗin nan taku ta kare ku, marasa mutuncin banza, yau sai ku mutu, shashashin banza, mutu mutu la'anannu.
Yanzu mama ne ko zo nauka ma.
Yalla bai, kai ne. Mr. Man, masoyin wannan. Mai jama'a ta ce mun za ta zo nan ne, shi ya saka ma na sa aka yi ma wannan rigar. Ba ma mu yi taron ba, kawai sai aka sheke wayan nan. Don Allah domin, kawai saboda wayancan hamagawan, gashi yanzu taron ma ba za a yi ba. Gama ne zuciya ta uwa ta buga. Allah ya isa. Wallahi ji nake ma da za su dawo raye. Ni kawai samu ma zan na tafi gidanta. Warai ma kuwa.
Wai dai da abin da yake faruwa hanya ko ba shirin ku bane ba.
Yan sanda menene za su iya? Ku yan siyasa ai ku ne kuke da ta cewa.
To amma me yasa dole sai ta haka zaka nan bullowa?
Ka riga da ka sani littafin mu a cike yake. Kuma ɗaya bayan ɗaya muke buɗo shi.
To sai ka karar da littafin naka tukuna.
Wannan dama a hannunka kawai take, labai.
Wallahi ba zan taɓa baka dama ba nan gama. To me hakan da wai?
Anya kuwa ko 'yan jarida ne ko kuma dai gaba ɗayan ku sadakan nan mana a kawo su? Me kuke so?
Yalla bai, adadin mutane nawa ne suka mutu a hannun wannan mutanen?
To kenan ne ke kisan da zan faɗi daidai.
To menene za ku yi a kai?
Wani mataki za a ɗauka?
Wacce dama za ku ba 'yan sanda?
Za mu ba wa 'yan sanda dama duk wanda suka kama da hannunsa a wannan kashe-kashe da ake, kawai idan suka kama shi su kashe shi a wajen. To amma kuma kun san menene? Akwai wani magani.
Yalla bai, yalla bai, tambaya tambaya da.
Wannan an yi shi ne kawai saboda jama'ar da za su ringa takura ba kamar haka zai gore ku.
Kai ACP, yanzu ka gama dangane da kisan Kabiya. Yanzu na san abin da zaka ce, zaka ɗauki fansar babanka ne wanda ya kasance mai gidanka ne a wajen aiki, wato DGP. A yanzu ina mai sanar da kai baka ƙarasa aikinka ba, kuma ba za ka taɓa ƙarasa shi ba har yanzu da ni da ƙanina. Sai dai idan ka gano mu a TV ka dinga tunanin ni ne na kace babanka.
Ranaku nawa ne kwanakin aiki?
Kwana 5 ban. Mai gida! Eh? Kana tunanin za ka iya nemo inda nake ne a yayin yanzu ina tafiya? Ni a yanzu ma to ina tashar.
Ina ta ce ma yalla bai, yalla bai, kada ka faɗa, eh da ka faɗa ga yi nan to.
Abin tambaya a nan shine, menene amfanin waɗannan masu tsaron naka? Shin za su iya kare ka? Duba ka gani, shin ka gane su?
Na tsani ɗan sanda.
Duk da bakin ka ka sanar da mu cewa ka tsani ɗan sanda, amma kana musu baka tsaro, ka san kuwa dole sabon da ka gani.
Wataƙila kun jawo ni ne domin kuma na shiga ɗan.
Ramuwa ga wanda aka yi wa take da daɗin ɗauka. Kowanne maƙiyi burin sai haɗu da maƙiyinsa ido da ido. Eye to eye, face to face. Mai ƙarfin zuciya ne kawai yake yin nasara. Idan ka isa ka ɗauki fansar ƙaninka da na shege.
Kai!
Barka.
Wai kai.
Babban jarumi Subash. Na zo ne domin na ga ƙarshen ka.
To kai kuma me nema?
Komai, mutuwa ba kawai za ka yi.
Yalla bai, kafin ya mutu sai mun gaya masa muna son ɗan sanda, kuma sannan mu su ne.
Dan Allah yalla bai, ku taimaka kada ku shege mu. Wallahi zan faɗa ina son ɗan sanda.
I hate criminals. Officers ready. Fire!